Alhamdulillahi, wato kamar yadda kuke sani, kuka saba kuke bin mu a cikin wannan gidan TV namu. A yau ga baƙonmu Shagon Audun Tunga, wanda Allah ya kashi cikin gidan wannan TV. Kafin ce komai, Shagon Audun Tunga, me za ka fara cewa masu kallon mu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uwa da abokan arziki, musulmai na nesa da kusa, ina miƙa ma kowa gaisuwa, ina ma kowa fatan alkhairi.
Shagon Audu dai, na ga kamar jikinka a mace yake, ko tunanin final ɗin nan ne yasa jikinka a mace?
Kai wasu bawo.
Eh.
To warware.
Eh, ai na ji ka ne kana yin ƙasa ƙasa kamar tsoro kake ka a kama ka.
Kai. Lafiya launi wasu bawo. Ɗan uwa da abokan arziki, ina ma kowa fatan alkhairi. Masoyanmu na nesa na kusa, masoya kallon dambe, ba Gurma da ba Jamus ba arewa, kowa ina ma kowa fatan alkhairi.
To, Shagon Audu, kafin in ce komai, akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Bagudu, ɗan jihar Kebbi mazaunin Lagos, wanda ya ce a bawa Shagon Audun Tunga ₦5,000.
Ina miƙa ma kowa.
Wato Shagon Audun Tunga, me zaka cewa da Alhaji Bagudu, wato ɗan Kebbi mazaunin jihar Lagos, da wannan sako da ya baka na ₦5,000?
Gaskiya ne, ina godiya, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara wadata, kuma na gode sosai, na gode Alhaji Bagudu, sako ya zo gare ni. Ai Bagudu yankin mu ce, gira ce. Gira ce, gaskiya gira ce. To na gode kuma ina godiya, Allah ya ƙara arziki kuma Allah ya rufe asiri.
To Alhaji Bagudu, saƙonka ya iso shi hannun Shagon Audun Tunga, wanda ka ce a bashi wannan kuɗi ₦5,000, kuma ya ce ya gode, ya gode da wannan saƙo da ka bashi. Shagon Audu, za mu shiga cikin tattaunawar mu da kai, wato wannan tattaunawa da za mu yi muhimmiyar tattaunawa ce. Duk dai da wasu sun riga sun san Shagon Audu tun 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 tuni, amma Shagon Audu, muna so ka an ba mu ɗan takaitaccen tarihinka da inda aka haife ka, wato da inda ka taso, kuma da inda ka fara sha'awar wannan wasan dambe haka fara yi sa.
Gaskiya ne. Musbawa, ni ɗan jihar Kebbi, ɗan Koko Besse Local Government, ɗan cikin Besi, cikin gari Besi Local Government. To ni na tashi dambe yana bani sha'awa saboda dambe aikin matasa ne na masu ƙarfi a ciki. Dambe tana ba dama muna yin dambe gida ma, gida wa gida muna yin wa junan mu muna yi. Kuma ina sha'awan kallon ta, kuma ina sha'awan dambe. Ina so tun ba wani ina zuwa dai kaɗan, ina ƙarami ana dambe garin mu. Tun ba mu san meye damben ko muna ga ƴan dambe sun yi shiri, an yi ɗamaru ɗamaru, an hito, muna mu biyo su musu rakiya sai gidan dambe. Dambe ta zo tana bani sha'awa, ta ji ina sha'awan kallon wasanni cikin wasannin al'adun gargajiya ba abun da ke burge ni, ina son zuwa kallon ta irin wasanni. To daga ina fara ina son kallon ta, ina yawan kallon ta, kawai sai dai wani lokaci na ce kai, gaskiya zan yi sai na yi dambe. To a gida wani ne, wani yaro ne yana muna tare da shi, shi har ya kai muna damben gida, amma shi yana zuwa kulob ya yi dambe. Sai yana nuna mana kamar shi ne namiji. Ni ko na ce haba, ai wanga aikin maza ne, kowa ma ni namiji ne fa. To kuma ai dambe ba za ka zo don kana dambe ka nuna mana wai yawa kawai dambe ni ma in na so in zan yi. Ce to ai ka je kai.
Yake ce ma?
Eh.
Na'am.
Ce to yayi, Allah ya sa a zo a yi dambe. Kawai kuma lokacin an yi daidai da ana dambe, kawai na ce ni ma zan yi dambe. An ga kai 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 dambe kai, na ce Allah sai na yi dambe. Wani gari muka je kallon dambe kai, wani ƙauye ne muka je kallon dambe. To ina dambe ban son a sani a gida a kowa ma mun ka je wani ƙauye, sai na tsaya na je da wani, na ce mata yau sai na dambe. Ya ce kai ba ka iya, na ce wallahi sai na yi. Ya tuɓe na tuɓe mun ga shiga gidan dambe. Shi wannan ma zaman da yaya na haka gaskiya mun ga je gidan dambe kuma ranan ban yi dambe ba. Muna nan kullum duk ƙauyen da aka zuwa gidan dambe sai na je. Sai ranar kawai na je na yi dambe.
Ya dan manya ƙarke.
Ina yin dambe kuma na yi kisa.
A ranar da ka fara yi?
Ranar da na yi dambe, washe gari na yi dambe kuma ba kisa. Washe gari na yi dambe ba kisa. Ni dama a gida mai kawai sai na ji kai damben ta shiga raina. Kawai na kama dambe.
Ya aka yi ka samu suna Shagon Audun Tunga?
Gaskiya ni da ba Shagon Audun Tunga ba.
To wane shagon waye da?
Shagon Garba Messi. Haka na fito.
To ya aka yi ka koma Shagon Audun Tunga?
So yanayin kasan rayuwar mu yan dambe muna da matsala. Wanda Audu Tungan da ka jima tun yana koyon dambensa, ina kallon dambensa ne sosai. Kawai shi dai Audu rayuwar shi ne ta men saboda bai da matsala. Yanzu idan za a je dambe, yan garinmu suke zuwa yana bi can yake Tunga, wani ƙauyen garinmu, yana zuwa yana bi yan garinmu. Kuma mai dambe ne. Shi kawai in ya je zai. To ni ma ina sha'awar mutum haka. Kawai kan sana'a ka in za ka yi kai kawai, in ba ka ko buge ka aka kawai. Zai yi dambe ne zai yi. Ina sha'awar sai yan damben suka ɗan sa mai tsarguwa. Sun ga yana lokacin shi. Shi kawai in ya je dambe zai yi. Shi wani lokaci kayan don mako zo inda ya zo ya tube shi ya je ya damben sa. Ana damben shi ba wai abin gaba ne kawai dai sai na gani kawai ranar mun dawo kallon dambe, mun dawo gidan dambe, ina tashi na duk da ƙarfi na fara, sai kawai sai wani ya zo yana, sai suka zo suna faɗa da wani suna rigima. Sai na ce Allah ku bar rigima nan, bai kamata kuna yar rigima kuna tato ga amfanin tarayyan ku. Kuma kaga yaro nake kamar ya bari sai ya bar faɗa.
Shi Auren Tungan kenan.
Sai ya bar faɗa. Shi kuma wancan ɗan garinmu ne kuma ya ƙi barin faɗa, ya ce dole sai mota ta tsaya su yi faɗa. Na ce Audu ya haƙuri ya dawo nan, kuma ya dawo.
Kusa da kai.
Eh. Muka dai tattare su muka samu aka yi sabon ɗan haɗin muka wuce. To kawai washe gari muna zuwa gidan dambe muna tare da wani abokina ne, na ce mai, sai ya ce mai kawai ko ka canza suna tunda abin ga yawa. Na ce ai kawai dambe babu wanda ya sani zan canza suna. Ya ce kawai ka koma shagon. Ana dambe koko? Na ce kai kana gani? Ya ce eh mana. Ai in ka koma shagon Audu tunda shi aka sani shi ma wanga da kake yi wane san shi. Bai yawo ya ta ba shi ko ga an san shi. Kawai ka koma ka zama shagon shi kawai shi ne zaka more. Na ce ai kawai haka za a yi. In na koma dole za su ji baƙin ciki. Saboda in mutum ni dama ban son rigima. Kawai sai na koma ranar kawai na ta ce maki na ba maki 500 na ce kawai na canza Kira min kawai shagon Audu.
Ya kaɗa ma shagon Audun Tunga.
Kawai kai yawan ya an san ka da shagon, an san ka da shagon Garban Basi kuma ka koma shagon.
Shagon Audun Tunga.
Ai da rai ka samu wani shi ma lokacin muke ɗin cewa kai in kuma na cewa kawai ai haka. Kawai aka ɗauko kiɗi na ranar kuma sai ne da na kisa.
Tun da ka koma shagon Audun Tunga, ka samu ka dinga yin nasarori ko kuma ka dinga faɗuwa daga baya?
Sosai. Ai ni gida ma ni na ga ni gida ma na taso da tashi na ne. Ni da ƙarfi na shiga dambe. Ba ina yaro ne na je nan, ni da ko na shiga dambe sai dai ka nuna min wayo amma yana amma kowa.
Saboda ƙarfin ka shigo da shi.
Saboda ni na shiga da girma na da nauyi na. Kowa na cimma bai canja. Amma kuma in ka ga wanda yi ka yin ta dole zai yi ka bautawa akan.
Shagon Audu yanzu ya yi shekara nawa a duniya?
Gaskiya su wani ga.
Ka kai shekara nawa?
Wani ni ya zama ban sani ba gaskiya.
A ai za ka iya kimantawa misali.
To ai kimanta cewa me?
To yanzu misali ko ni in kimanto ma?
Kimanta ne.
To ka kai 40? Eh?
Ina.
To ka kai 35?
A kai.
Ko sama za mu yi?
Ya tsuwa kenan.
A to ai na ga wasu suna cewa masta masta.
Mana to ai lokaci ne. Dama ka gani ko ba a dambe ba ai na girma wasu. Ka gani? Saboda ba yaro ba ne ni da gani. Ka gane? To kaga dole ne yaro ko bai so a sannan yanzu a dambe ma ya zo yanda ke Kano waye tsarin dambe na ai babu su.
Yanzu shagon Audun Tunga mu baka 35 mana.
A kaka ba.
To a ƙasa da kai?
Eh.
Eh?
Eh.
33?
Zai bari 20.
20? A shagon Audu shekarar ka 20? Ko daga fara damben ka yanzu ka yarda shekarar ka 20?
To a bari 30.
To shekarun ne dai baka so kenan.
A bari shekara 25 ko da 8.
Eh?
Kawai.
To yanzu 28 baka karasa 30 ba kenan.
Eh, a bari 28.
Shagon Audu mun baka shekara 28. Shagon Audu zuwa yanzu wanda ana ta tunanin Shagon Audu ma an je yana shawarwari da a baya kamar zai bar dambe. Wani irin nasarori ka samu harkar dambe?
Gaskiya ne.
Kuma wani irin rashin nasarori ka samu?
Gaskiya na so in bar dambe. Saboda abin da ya sa ina son dambe amma sai in zo gidan dambe ban da abokan dambe kuma ƙungiya Bai iya taimaka maka don wai ya ga da kana buge-buge, yanzu baka da abokan dambe ne, ko kuma a'a dambe ne ta ja ƙare ma, ko kuma ya ne, kawai sai ya zo yana maka yadda ya ga dama. Ba ma zai iya diba kai ya taimake ka ya gane can baya kai nashi ne an sha wahala, yanzu zai taimake ka a zuwa a yi dambe. Saboda ko aka gani nan fa zai iya dambe in dai zai samu. Wai musu ba abin da a tashi ba ka ji kana da kuɗi ka ci mai kyau ka sha mai kyau.
Shine tashi.
Shi ne tashi. Duk in zan ci mai kyau in sha mai kyau in lalaba juna akwai kuɗi in ba malami na in addu'a, in ba iyaye na su taya ni addu'a.
Shine tashe kawai.
Shi ne tashi. Amma komin tashe ka to gidan dambe da yunwa yau, gobe ka ce da yunwa la tashe ka sai Wallahi.
Za a samu matsala kenan.
Amma ka narki tuwon dawa ka
Shago Audun Tunga, yanzu me burin ka a dambe?
Burina su ba abubuwa yawa. To na kamar
To ka ɗan zaɓo mana wasu misali a ciki, a ce tunda wanda buri kake so ka cimma akan harkar wasa.
Kan harkan wasa. To ni gaskiya wasan dambe, sana'ar dambe, alhamdulillah ba abin da zan ce sai godiya. Na gode ma Allah, na gode ma Allah. Sannan ni a harkar dambe musu bawo yanzu wani mataki ne nake son cimma? Na yi yanzu gashi Allah ya kai ni har na yi zan fani Allah ka ko nasara ko wani, saboda shi ta damben gasa rabo ce kawai, an Allah ya ce kai ne kai ne. In kuma baka da rabo baka da. Duk abin da ka ga baka samu ba, Allah ne bai baka ba. Duk abin da ka samu Allah ne baka. Duk abin da za ka yi a rayuwa in ka tawakkali ga Ubangiji za ka ya zo maka cikin sauƙi. Yasa ni ban da wahar da kaina musu ba akan wai zan samu kuwa ne. Ni duk abin da ya samu, saboda ka ga wanga da mai tunanin za ka yi wanga lokaci.
Gashi Allah ya kawo ka.
Allah ya kawo ni wanga lokaci.
Shagon Audun Tunga, yanzu za mu ce a wannan wasa naku, mu to kan wannan wasa naku garin garin na jihar Kano, wanda kamar yanzu muke magana cewa gashi Allah ya sa ka fito final, wadda za ku yi final da kai da Alasar. Shagon Audun Tunga, wane shiri yau final ɗin nan?
Ni wani shiri kawai na yi shiri na ban ma Allah, na miƙa al'amari na da Allah. Sannan iyaye na suna nan suna min addu'a kuma kullum na tashi bacci kafin in ci komai sai na kira su mun gaisa, na yi ina kwana da su, na yi ina wuni, kuma lokacin sallah na kira su kowansu muna gaisa da iyaye na muna komi. To kaga yanzu a harkar dambe ko ai ni ba abin da zan ce kuma tun da kaga gashi na yanzu ina gini, ina gini, in Allah ya so abin da a burina na haɗa gini na kawai zan ƙoƙari yi ƙoƙari ga dambe wanda Gaskiya shi kawai buri ina gama gidana to kawai in Allah ya so dambe.
Ka ajiye dambe. Mutane za su zira ido su ga ganin Shagon Audu kun yi damba da Alasan kusan kashi biyu kenan ko? Wannan za ku yi kashi na uku, ko in ce kun yi damba ya kai kashi huɗu da kai da Alasan. Wanda damban ku uku da kai da Alasan, wanda an ga Alasan ya kashe Shagon Audun Tunga ko kisa biyu ne ne? Ka taɓa bige shi? To yanzu ga final za ta haɗa ku da shi, wanda da yawa mutane suna ganin kamar ɓangaren su Jamus, wasu suna ganin cewa kamar dama an riga an saba bige Shagon Audu. Kawai hanya ce za a bi a kuma tisawa a ci a wuce a ɗauka. Ba mu sani ba ko Shagon Audu me hanzarin Shagon Audu?
Ka sa arewata Kai, arewata rala aka suka ma autan mamma. Hanya ce, hanya ce biyu kawai ka wuce. Ai musu bawo ita a dambe in kisa 20 kaka kai in kisa 100 kama mutum. In dai zai zo ku dambe yau da gobe, in dai kana da bai yana da ka kaɗe tunanin ba zai gudu ka ba. Sannan ni yanzu Alasan ko ya buge ni, ai bai ai haushin su ni ma na haɗa ma duk cikin shagon bagon yan sanda shi ɗaya ne abin buge ni. Kuma in dai yana dambe ina dambe.
Shi wanne kenan?
Shi Alasan.
Eh, Alasan shi kaɗai ne wanda baka bige ba.
Shi ne ban buge shi kuma shi abin da ya sa baya tsayi.
Kuma misali gudu yake yi.
Gudu haba baya tsayi. Yanzu na gaya maka a cikin arewata da Ramadan yana da lafiya. Allah ya baku lafiya. Yan dambe mun shiga wani yanayi. Yan dambe sun mu ankara mu diba. Yan dambe ku diba wallahi mutum ya nema wa kansa ciwo tun yana da lafiya. Ake cewa ko ka aje mu ka tara Yawwa to Yanzu ka ga Ramadan ba shi ne.
Nema kansa lafiya. tun kan ciwo ya zo.
Shi Ramadan ya yi Alasan daɗin dambe. Ba wai daɗin dambe ka san kowa da irin wanda ya jin daɗin dambe shi. Akwai wani gurma ɗan wanda ya ce mini shi daɗin damben Alasan ma haka ce.
Shi kuma kamar ya daɗin damben Alasan yake.
Wai ya yi son ma hidimbi da Alasan shi da hidimbi da Ramadan.
Saboda ya fi ganin cinta a gurin Alasan.
Ya yi ganin cinta. Na ce a to ai Alasan kai shi Alasan in ka kula shi duk wanda ai yaro ko kuma zai tsaya ku dambe, amma in ya san kai hawa kana iya guma mai to sai dai ayi sai dai ku babu ruwa bai tsaye ka buge shi. Kawai shi haka ne yake. Ka kuma duk wanda zai zo, amma in za ka biye mai ku dambe ku dambe ba zai iya juya, amma da ni adda ƙaryan shi da yake da ƙarfin da Ramadan ne adda ƙarfin sa, kuma Allah ba zai haɗa duka ba.
Allah baya haɗa mutum duka.
Za ka duka duka ba zai. Wa kuwa shi ma Alasan ɗin yana iya ƙoƙarin shi iya da iya. Kawai shi abin da yake ya dai da iya kenan. Ka san dole wani sai an samu yana jin daɗin wani, wani ko bai jin daɗi.
Mu da kan magana yan dambe, na ji kana yan dambe ku shirya. Ku yi menene?
Yan dambe su ankara.
Na'am, kamar me?
Wallahi su ankara su gane mai son su. Ku gane da ƙungiya da samfota. Wallahi sai kun buɗe ido yan dambe kun gane samfota wane yana suna, yana ra'ayina. Ko da bai bani komi yana ra'ayina. Akwai wanda lalura zai same ka ya yi tsaye kan baka. Ƙungiya wallahi ka gane akwai mai son ka don damben ka. Akwai wanda yake so yana tare da kai ne, ko ka bar dambe ka zo wajen ba zai rasa gurgudun abin da
Shago Audu, in aka ce menene so, ya za ka kwatanta mana so?
Yawwa. So kamar mu da wasannin mu irin na dambe da nake gaya musu ba. Kaga yanzu ina dambe sai kaga yanzu kamar ka autan mamma, kaga itilaki ya faɗa masa. Ko ake cewa tsotsayi ya faɗa ma ya rauni. To ka gani ya za a yi dambe? Yanzu duk sapotan da ke son dambensa, akwai wanda ke son ka, akwai wanda ke son damben ka. Wani ma ya an buge ka baka iya ba ka gani. Wani da an buge ka gani ka zo Allah dambalan ka ne aka buge ka. Baka iya bai san iya ƙoƙarin ka kai ba, kawai ta zo ne. Wani kuma yana son ka ne don damben ka. Yau in ka bar dambe wani yanzu an ta azumi. Wani supporter ne zaka kira ta waya shi kalle ka ya ce wa ne ya gida.
Misali ba kuna da iyayen gida ba wanda za ka kuna gida ku buga waya ku ce a turo muku maƙudan kuɗi ba a jiyo.
Ai, su ne. Wa Allah duk ke jare da Allah.
Kamar ya ke ji abu mu gane ke ji abu.
Wala ke jare ba ha ba wani supporter ma ka kira da ko daga wanka bari. Wani ma kana cewa ina wuni la ya la ya la na wani uzuri ne.
To Ba mamaki ko kun fiye damun su ne shi yasa.
Wani na damu.
Da maula ku ce wani ba ni ba ni ba ka san ba ba ni ba ni ba ta da daɗi.
Akwai yan dambe mu gaskiya akwai masu Gaskiya in dambe mu akwai masu maulan ne sun yi yawa.
Eh.
Masu maula ne na ke gida wallahi ga gama gida ba dambe nan kaza kaza. To duk akwai irin su, amma in ka more ma rayuwanka ka tsaya ɗan dambe abin da nake so mu gane da lafiyar mu ake yi da mu musu ba. In baka lafiya ba mu yi da kai. To sai ka tsaya ka kwatanta ma ga damben ka. Shagon mada bai dambe ba. Eh?
Ya yi dambe.
Yanzu in ba jihar Kano ba ina ne zai je ƴan ƙungiyoyi su riƙe shi kamar da aka
Yanzu misali kana ganin cewa shagon mada in ya je wani gurin ba zai samu walwala ba kamar yadda yake samu a nan?
To ya je.
To me yasa ka ce haka?
A ai akwai wanda ya san darajar ka, ya san kuma wani ƙungiya in kuna tare da shi ya san kai zamana da wani amana. Ka gane samfota ma wani zai ga ka waye min ka min kaga akwai samfota, dole samfota ka faranta ma rai wani lokaci. Kuma wani dole ka bakanta. Saboda ita wagga sana'a namu dole in kana son mutum sai ka so haɗuwansa. To waye bai haɗu ba a sana'ar da mishi musu ba, kowa fa ya faɗi. Kowa kan ji ƙarya ne ya faɗi. To kuma dole sai an buge ka, sai ka tai kana cikin jin daɗi ka kwasu kayanka an buge naka. Akwai wani mai gidana da an ka ce an buge ni motar shi ma wancan
Suna kallon ka, eh.
Wai sun wuce da mota na ga ba ka ga irin shi.
Wato kai aka bige suka manta motar su.
Wai suka manta da motar su. Wai ya ma manta wai da ya je da mota gidan da zai ce kau. Ni ko sai kai kira da ci ina dariya. Ce kai shagon Audu me ya faru haka? Kai yau da Allah jiya ban yi bacci ba, ni na ma manta da mota na, don Allah ka je ka ce na ce a to ai kai mai gida sana'a mu dole sai an waye. Ai ka kullata kawai ni abin da ɗaya mutum ko na waye in kana ra'ayi na ɗauki abu ka bani alheri shikenan. In kuma ba ka da alheri kawai ka mina Allah ya tsare shikenan. Kakka je dole sai an waye. Ni yau da nake buge mawa kuma na mai kisa yau, washe gari na kisa wayanda aka so na buge sai washe gari na ƙara buge wani. Washe gari na zo sati ya mun kai dan ban gasa kuma na yi kisa, kuma washe gari an yi kisa guda sai ka jiran ka ya ɓaci. Na ce shi ma zan ramu. Ai dama ita dambe kaka ɗauki wai dole kullum kai ne mai nasara.
Duk sana'an da kake kace kullum kana samun baka samu ƙalubalen ƙalubale za ka iya samuwa.
Tunda sana'a faɗuwa ce, za ka iya samun riba kuma za ka iya faɗuwa.
Na ce ma to kai ba kan zuwa kasuwa ba kan tai da kuɗi kuma ka faɗi. Ce gaskiya ne Shagon Audu. Na ce to ka gama gida kawai in dai kuna gwamnati ɗaya addu'a ta wasa da kake gani dole sai mun yi haka.
Shagon Audu, gashi ranar Lahadi yanzu in Allah kai mu za ka shiga final a jihar Kano. Wannan final da za ka shiga, me fatan ka da Gurmaɗa na ƙasa?
Gurmaɗa na Najeriya gaba ɗaya, gaba ɗaya Gurmaɗa na Najeriya yana da arewa ma, a arewan da zan bugu da zan musu kace-kace, zan ɗauki kofi a hannunsu insha Allah.
A kana ganin kana da hope wanda za ka fito?
A ni da gobe da Allah musu ba kawai
Eh, Shagon Audu. To ai ana ganin wai kamar jikinka a mace yake ne, shi yasa kaga ba a tunanin cewa Shagon Audu yana fara gora ko.
su ya kallo ƙasar su ya kallo a yanzu ba su ɗauki mu yadda fi huɗu ɗaya ne.
Misali duk ɗaya ne da kudu Gurmaɗa Jamus.
Duk guda ɗaya mana mu kawai da mai ne ai manyan mu suka lalata mana da mu kamar yanzu irin su Ali, irin su waye su suka lalata da yanzu a ce mai da gurma da dambe take a ce yanzu zaka zauna mu a ce mu ɗan dambe muna da namu group wanda yake ba wai kuru ba guru ma da ba mu zani ba cewa mun ga abu sana'a muka ɗauke business ne za mu tsaya mu kare mu kanmu mutunci, ka kare ma junan ka mutunci. Idan yanzu kai ɗan dambe ka samu fes kayan layi ko kuma ka ci kuɗin ƙungiya ko kuma wani abu, ba ma sai wai ƙungiya ya kai ɗan dambe aka faɗi ma Ali Kanin Bello sarkin dambe, to kaji ko Dogo Mai Takwasara sarkin dambe, kaji abin da wani mini gurma dan yau shi kuma sai ya ƙoƙari ya za a ga wannan kai wani an kai kun ga to shi kuma ƙungiya in ya cuce ka to sai a zauna ya za ka ya za a yi a yanzu kaga Zazu ya samu matsala. Ni wallahi ban sani ba sai jiya. Kaga na yabba Kano. To an ce wai ma magani ma da za a mai wacce an kai ba a mai magani.
Kamar ya an ce. Haka ne kai ka
An ce ne ni ban gani ba, ni ban da tabbaci an ce su Ali Zuma sun ƙi mai magani.
ba a yi mai magani. Kai ya aka tabbatar da haka?
Abin da yasa na ji yan uwana yan dambe sun yi to suna magana, na ce to gaskiya ni ban san da haka ba, amma sai na kira na tabbatar in ji ya aka yi. Bai yiwuwa a ce ɗan dambe ya rauni gidan damben Ali Zuma ko gidan damben wani a ce ba mai magani, saboda ai sai na ji kuma kayan kira sai na ga abu ya yayatu wai an ce wai a mai magani, an ce ba su da kuɗin da su ce ah. To yanzu idan haka za a ci gaba da haka, idan har za mu ci gaba da haka musu bawo, to ya za a yi a ce mu gama dambe lahiya lau? Mu ƴan dambe ga mu da kuɗin duniya, mu cuce ka ƙungiya ba mu sai ko ba. Dole sai mun zauna mu ƴan dambe mu gyara, ƙungiya su gyara, samfota mu gyara, an ana son ta yanga ta kyau. Amma inda an ce za a ɗauki dambe sana'a, ni ko mene ko ya ne a to a yi wani kawai zai ni yanzu kai ka san zuwa ca ne ma ban ƙara damben gasan kubba in dai ba jihar Kano ba.
Saboda me?
Saboda na yi na farko ban ji daɗi ba. Na yi gasa uku ne ko biyu na yi na kwamba wanda ba jihar Kano ba
Ko saboda Allah bai baka nasara ba shine baka ji daɗi ba.
wala ni ce nista ani ko ina ma na sa ni to ni in ma ba Kano ba ban taɓa damben gasa an kai sai an ka fitar da ni in dai ba nan jihar Kano.
A Kano kuma gashi ka samu nasara. Ka je final.
To
Yanzu Shagon Audu, duba da yanayin lokaci, me shawararka a ƙarshe?
ƙarshe da Allah abin da a shawara na masoyan mu, ku yi mana addu'a, ku ci gaba da mana addu'a kuma ku ci gaba da bibiyan mu. Muna nasiha, muna dole sai mun ɓata muku kuma dole sai mun gyara muku. To don Allah ku rinƙa haƙuri da mu, idan ɗan dambe ba daidai ba ku rinƙa magana cikin lalama, ku kira shi kuma mu haɗa. Ku fa iyayenmu ne, saboda muna ƙaruwa da ku. Mu muke ƙaruwa da ku ba ku ke ƙaruwa da mu. Ke ƙaruwa da ku ba ku ke ƙaruwa da mu ba. To ya kamata idan mun kai abu cikin kuskure, yaro shi dole sai ya yi kuskure, to a kira shi a mai nasiha, a tabbatar mai da cewa abin da ya yi ya yi ba daidai ba, sai shi kuma ya gyara. Amma ba ka kira ɗan dambe durun buro ubanka, durun uwarka, in ka yi kaza ka ci buro ubanka ba. Mun bar iyayenmu gida a nan ana zagin su, ni amfani waga sana'a duk iyayen suna son akwai zagi su zage mu.
Akwai masu zagi kamar ya zagi? Eh.
Shekaran jiya ma wani ya zage mu.
Akan me to?
Haka kawai ya kira ni.
To ko laifi kai masa?
Ni wallahi ban sani ya kira ni ita Shagon Audu ce a mun ka gaisa lafiya. Kai.
Wai a kamar supporter haka masu kallon ka ko yaya?
Samfota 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 Shagon Audu ne a dole da sana'a ka sai an yi Shagon Audu ka bar Kano, ka bar jihar Kano.
To a inda irin wannan ne Shagon Audu ai dole da irin wannan. Da mu da ku gabaki ɗaya sai dai mu haɗa mai ta haƙuri.
Na ce in bar jihar Kano, ya ce Ya ce to yayi babu komai, ku turo mana kuɗi. An ga ce tura kan ba turo mana kuɗi ba. Wallahi da a ce lokacin samfota sun turo mana kuɗi suka ce da mun bar jihar Kano. Amma wai a ƙarshe sai wani ya kire mu ta waya. Samfota can wa wani bai ku an ce ku bar jihar Kano, ku bar jihar Kano, babban buro uban wanda ya bar jihar Kano, wanda ya bar jihar Kano ya ci buro ubansa. In mutum ya ƙara ganin an kire shi ta waya ya bu na ci hawa Alhaji kamar zagin mu. Fa muna da iyayen ga sannan ɗanka kai ba za ka so a kawo shi ko ka sana ana bugun in baka mai ba za ka bar
Misali shi wai mai zagin ka san shi ko kuma dai a waya ne baka san kowa ba?
Na san shi. Ai na san shi, na san waye shi. Kawai dai shi ya san na san shi, kuma abin ta maida mini sai da na maida mai raddi aka ce ta waya. Ce Alhaji bai kamata kana zagin mu, muna da iyaye, iyayen mu su ma suna son mu bawa ga sana'a. Wallahi iyayen mu na son mu bawa ga sana'a mu zauna tare da su. Amma Allah ya jarabce mu sana'a bai kamata a to kuma mu yi ma musu komai kuma kuka zage iyayen mu. Kuma a ƙasar limi tun da nake da kai baka taɓa bani ko 2,000 wallahi a dandabo wallahi.
Bai taɓa baka ko 2,000 ba?
Wallahi ko kai ni ko naira 1,000.
To baka sani ba ko tara ma yake yi.
Kai tara.
Shagon Audu a.
Amma dai ya kamata mu gyara musu babu ba zagi ba shine ba.
Eh.
Ni wannan abu ya ɓata min rai kawai dai da na ci abin ya ɓata min rai na ci bari in ƙyale shi saboda duk akan sana'anka sai ka samu ƙalubale ko na zagi ko na wani ko na saboda wani ma yana nuna maka so ne a baki amma bai
To masu kallon mu dai in muka ce irin wannan matsaloli za a yi ta tattaunawa sai mu kwana a nan, wanda matsaloli ba sa karewa, wala ku 'yan dambe wala mu 'yan jarida wanda muke ta fama da mutane.
wallahi sai mun kwana. Don ban ma faɗi ala ku ɗan YouTube
Haka kawai wani ma za ka ji ya kira ka kawai ma in yayo ma comment ma ka ji ya zage ka ya ce kaza, to ya zaka da mutane?
Na ban damuwa ne
Ba komai dai fatan mu dai ya Ubangiji Allah Ubangiji ya sa mu dinga faranta muku rai da abin da kuke so. In mun yi muku ba daidai ba dan Allah da Annabi a daina zagin ba shi da daɗi. Ko me yanzu zaka zagi dan adam yana ta ƙoƙari iya ƙoƙarin sa abin da yake yi kenan, shi abin da zai iya kenan.
gaskiya. Wallahi
Wala Allah ka ce a'a wani bai iya ba wani ya fi shi ya duk ba wannan duk ba matsala ba ne ba. Dama shi dan adam babu wanda aka haifa da iyawa a duniya ne.
wallahi sannan wangaren biya wangaren biya wangaren biya wasu bawa sai sun san shagon audutin.
Naga kana haka. To eh
Dama ni arewa na sha sa su su kwashi kayan su
kamar ya kashe sa su kwasu kayan ku.
saboda su gani suka da an buge ni sai an buge ni su ga sun ji daɗi sai su gani ma na ji daɗi ina dariya.
Eh
Sai su ga aha su kai wai a gwani ma ya ce wai kai ne sa wai kai baka ɓata ranka an buge ka kuma kai ka wuce an buge ka na ca.
kana dariya.
To kisa ba ni na ɗauko maka yana ba ina zaune gidan mu akwai mabuge ne wani ya ce a ya ce to dole sai na sa ku farin ciki, dole sai na sa ku baƙin ciki. Sannan dambe ne Allah Ubangiji kaga irin haka muke so Allah Ubangiji ya ba mu nasara. Wanga dambe a dambe arziki ne ko buge ka sai an baka 100,000 yau musu ba 100,000
100,000 kuma? Yanzu ana biye ka 100,000 za ka samu.
duk wanda an ka buge muna tabbata ma ya baya.
A baya kenan. To wanda an bige ka kai na biyu ne. An ce kana da miliyan guda. Wannan miliyan guda. A'a lalle Shagon Audu ka tuna miliyan guda kai dariya.
Kai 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 wallahi
Eh miliyan guda fa. Eh Shagon Audu. To kai ka samu ma miliyan guda din ma ka koma ka gida ba ma sai ka je na farkon ba ma.
to Allah ya samu dace.
Ba ka san na farkon.
A yana so kai ina so a yana son buge shi kayan nan.
A to ka ce wallahi ka bi ka kawai ka koma. To an ka je kawai a dake ka kwanta kawai.
Ai miliyan 2 nan.
Eh biyu kake so ba ɗaya ba. To masu kallon mu dai kuna ji da Shagon Audu Tinga.
Ai duk wannan faɗi ni ko ma kai ko 500,000 ne in dai buge shi.
Eh ka samu. To ka dai bige shi.
In kuma Allah ba ya nasara ya buge ni haka Allah ya so.
Haka ne.
Amma duk da Allah ya so mu ba mu canza ba. In Allah ba ya nasara kuma wallahi ba iyawa na ba ne.
Shine.
Kuma abin da muke so don Allah sapota muku muna addu'a. Allah ya sa mu yi lafiya mu kare lafiya wa ga wasa. Da ni da shi duka muna fatan duk mu yi lafiya mu kare lafiya.
A tashi lafiya.
Abokin dambe ba abokin faɗa ba ne, ba abokin gaba ba ne. Kawai mu nema abinci muka yi.
Gaskiya ne.
Sai kun so mu, sai kun so mu kun ba mu za mu ji daɗi.
Za ku ji daɗi. To masu kallon mu dai kuna tare da Musbahu Kano YouTube.
Da Allah kowa
Kar ku manta muna sayar da shaddodi, muna sayar da takalma, muna sayar da maganin sanyi da maganin basir da maganin ulcer. In Allah da duk garin da kuke idan kuka nema za mu kawo muku wannan magani. Da yawa mutane suna jin daɗin wannan magani namu wanda muke ba su, kuma alhamdulillah muna jin daɗi da yabawa da suke.
gaskiya maganin na kun na ji daɗi.
Eh kai ma ka ji daɗin su Shagon Audu.
Kai kai maganin ai taɓaryar ta dawo wallahi wallahi ina shan wannan maganin sai taɓarya na ta dawo su babu.
Eh ta aure ka ta dawo kenan daga jawo da magani. Eh komai nake karɓi.
Na ji komi na zanzan na ce kai ai wani ya ce da Allah ya kwaso mai ko ina yan mai na ce mai Ya ce to Allah maganin musu bawa nake so, sai na ya ce to ga kulli guda na baka ka sha. Musu bawa yana sha. Yana sha, ya ce to Allah wata ka kwazo zai Allah.
Au, ka
Ya kira da ya ce to Allah idan ta yi ummati mai zai bada kuɗi.
A toho mai.
To mai da magani duk shi sari zai kawo, ya ce babu baka sari. To maganin sai ka to jihar Kano.
Eh, a Sokoto ma akwai shi nan Sokoto, in Allah da muna da shi gari gari da yawa. Akwai shi a Sokoto, akwai shi a Lagos, akwai shi a Nasarawa Maraban Nyanya, sannan akwai shi a Saudiya, sannan shi akwai shi a ƙasar Libya.